Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Aisha ta zame ta zauna a tsakiyar ɗakin ta ce, Allah kai ne gatana ya Allah. Sai kuma ta kifa kanta a kan cinyoyinta tana kukan zuci. Sannan ta ɗago ta kalli kujerar da Umma take yawan zama a kai ta ce, Umma, ba zan iya ba. Ba zan iya kula da Khadija ba, Khadija ta tsane ni kuma ban san me na yi mata ba. Khadija ba ta jin maganata. Umma, ki yi haƙuri ki ɗauke min wannan nauyin da kika ɗora min, don ba zan iya sauke shi ba. Tun da aka yi sadakar bakon Umma, Khadija ta samu ƙafar yawo. Kullum da zarar Abba ya fita ita ma za ta yi kwalliya ta fice. Ba za ta dawo ba kuma sai magariba, wani lokacin ma sai bayan magariba. Tunda yanzu Abba kwanciya bacci ne kawai yake dawo da shi gida. Aisha bata daddara ba ta yi mata magana rannan akan yawon da take fita ta ce, Khadija, kin san wannan yawon naki ba shi da amfani, kin san kuma Abba ya hana ki. Me yasa ba za ki ji tsoron Ubangijinki ba, kuma ki bi maganar iyayenki? Khadija ta ɓata fuska ta ce, in ban ji tsoron Ubangiji ba tsoron ki zan ji? Ni fa kin san ba na son wannan sa idon da kike min wallahi. Kin takura wa rayuwata, kin zamar min tamkar ƙarfen ƙafa. Gwaggo tana jin su ta ce, ka ji yarinya da kinibibi, idan ba ta fita ta sami mijin aure ba ke za ta aura? Dan ke kin san ko kin fita ba wanda zai taya, ita ma sai ki hana ta fita? Kai wannan yarinya da baƙin hali kike. Sai daga baya Aisha ta fahimci abin da ya sa Gwaggo ta ɗaure gindin yawon Khadija. Kullum sai ta kawo mata ɗan ƙullin leda, ɗan tsire, ‘yar kaza, wani lokacin har da fruit. Aisha kuwa sai dai ta ji ƙamshi daga nesa, sai kuma in ta zo shara ta share leda da robobi. Abba sam bai san abin da yake faruwa ba, don yanzu in ya fita tun safe sai dare yake dawowa gida. Don sosai mutuwar Umma ta dake shi, ga karayar arziki da take samunsa, tunda jam'iyyarsu ta faɗi shi kenan kuɗi suka yi masa ƙaranci. A dole ya sayar da motarsa ya sayi babur saboda ba zai iya ci gaba da manejin motar ba. Lokacin jarabawar su Aisha yana ta matsowa amma sam yanzu ta daina samun nutsuwar yin karatun. Gaba ɗaya aljanun karatun ya fita daga kanta. In ta ɗauko takardun ma sai dai ta zauna ta saka su a gaba ta yi tagumi tana tunanin duniya. Sai in ta gaji da zaman ta ɗauke takardun ta koma ta kwanta. Ranar nan tana zaune sai ga kiran Nura ya shigo, ita kanta sai da ta tsorata da ƙarar wayar, don har mantawa take yi tana da waya. Ta ɗauka ta duba sai a lokacin ta tuna cewa ba ta gaya masa mutuwar Umma ba. Ta ɗauka da sallama ya amsa ya ce, manya gatan wasa, ke ko tunawa da ni ma ba kya yi ko? Wato haka ake abokantakar? Ta gaishe shi ya amsa da fara'arsa ya ce karatu. Ta gaishe shi ya amsa da fara'arsa ya ce ya karatu? Kin ga next week za ku fara, Allah ya sa dai kina dagewa sosai. A hankali ta ce masa, Nura, Allah ya yi wa Umma na rasuwa. Ya ji maganar ta doke shi sosai, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, yaushe? Ta ce tun bayan kwana 20 da suka wuce. Ya ce amma Aisha, ko ki kira ni ki gaya mun, ko babu komai ai abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Ta yi shiru idanunta suna kawo ƙwalla. Ya ce Allah ya ji ƙanta Aisha, Allah ya sa aljanna ce makomarta tare da mu baki ɗaya. Ba ta iya cewa amin ba saboda kuka da ya taho mata. Ya fahimci kuka take sai ya fara yi mata nasiha akan yarda da ƙaddara da kuma tawakkali akan duk abin da Allah ya ɗora wa bawansa. Kuma ya yi mata alƙawarin yana nan tahowa next week tunda dama hutunsu ya kusa ƙarewa. In ya so sai yake taimaka mata gurin karatu. Ta yi masa godiya sosai suka yi sallama. Ta ji daɗin waya da Nura saboda sai ta ji ta ɗan rage damuwa kaɗan. Sati ɗaya bayan nan Nura ya zo garin, washegari da Abba ya leƙo ɗakinta, ta gaishe shi ta ce, dama ina son in gaya maka, ina so in ka bar ni zan ringa zuwa makaranta. Da akwai wanda zai ke koya min karatu kafin lokacin jarabawarmu. Da sauri ya ce ban yarda ba. Kin san ba na son yawo. Haka kawai sai ku tafi makaranta ku kaɗai ku zauna bayan hutu ake yi. Inda gaske karatun zai ke koya miki, yake zuwa nan gidan kuna yi a tsakar gida a gaban kowa yana kallon ku. Ta ce to Abba, na gode. Har ta yi tunanin gaya masa yawon da Khadija take fita kullum.
Sai kuma ta fasa saboda tana tsoron abin da zai je ya zo, don ta san maganar za ta iya juyewa kanta. Tun daga ranar suka fara karatu da Nura, kullum zai zo sauran gidansu ta shimfiɗa musu tabarma su zauna, ya yi ta koya mata karatu. Sai ta ji hankalinta ya kwanta sosai, don bayan karatun da yake koya mata yana ɗebe mata kewa. Ba ta san dalili ba, amma tana jin ta a sake duk sanda take tare da Nura. Ba ta jin kunyar appearance ɗinta kamar yadda take ji a gurin sauran mutane, saboda bai taɓa mai da martani a kanta ba. Sau da yawa Nura sukan haɗu da Khadija amma ba ta taɓa ko gaishe shi ba, shi ma kuma ko kallon inda take bai taɓa yi ba. Da lokacin jarabawar su Aisha ya yi, Nura shi yake ƙara ƙarfafa mata gwiwa sosai, don Aisha ta tabbatar ba don Nura ba da ba lallai ta iya exams ɗin ba. Don bayan rasuwar Umma ma ba ta ɗauka za ta iya jarabawar ba. Tunda ta fita exam ɗin, kullum Gwaggo cikin jefa mata baƙar magana take yi, wai gasa take yi da Khadija. Don ta ga Khadija ta taɓa yin jami'a shi ne ita ma za ta ce sai ta yi. To bara baban naku ya zo in ji, inda haɗin bakinsa a wannan iya yin. Aure ya kamata a samu wani a dangi a haɗa ku da shi. Yo da yarintarki ma Aisha kin kasa samun miji ballantana in shekaru suka tura, ya kike so mu yi da ke? Gwara ya zo, in ba zai samar miki ba ni zan samo miki da kaina ehe. Gwara mu kai ki ɗakin mijinki, sai kuma mu ji da ƙanwarki. Aisha bata kula ta ba ta saka takalminta da sauri ta hanyar waje. Gwaggo ta ce, kin yi wa uwarki bilki ba ni ba, shegiyar yarinya mai siffar aljanu. Aisha ta yi murmushi a ranta, ta gama fahimtar shirin da take yi wa Gwaggo ya fi komai ƙona mata rai. Sai bayan da su Aisha suka gama exams ɗinsu NECO da JAMB sannan su Nura suka koma hutu. Suna komawa Aisha ta sanar da Abba cewa za ta ci gaba da zuwa cafeteria gurin Mama kafin admission ɗinsu ta fito. Bai hana ta ba, hakan kuma ya saka ta ji daɗi sosai. Don za ta samu sakewa, za ta ɗan yi magana da mutane. A ranar da ta fara zuwa Mama ta yi murna sosai, duk da ta lura da irin ramewar da Aisha ta yi, ta kuma ƙara yin baƙi. Amma Mama ta san mutuwar uwa ba wasa ba ne. Ta yi ta tambayar Aisha akan yanayin zaman da suke yi a gidan da kuma halin da Khadija take ciki. Amma Aisha ba ta gaya mata komai ba, tunda ta san faɗar babu amfanin da za ta yi mata. Don haka rashin faɗar ma ya fi alkhairi. A ranar da yamma, har ta fara shirin tafiya gida sai ta hango Nura yana shigowa. Amma yau ba shi kaɗai ba ne kamar yadda ya saba, su uku ne suka shigo suna ta hayaniya suna dariya. Daga dukkan alamu sauran abokansa ne. Daga nesa Aisha ta tsaya tana karantar su. Ɗaya Bahaushe ne dogo, don duk ya fi su tsawo yana da fara'a shi ma kamar Nura. Ɗayan kuma Bafulatani ne kamar Nura amma shi fari ne sosai, kyakkyawa ne na gaske. Irin kyan da zai saka mutum ya saki bakin shi yana kallo ba tare da ya sani ba. Daga ganin shi ba shi da magana sosai kuma bai yi alamar zai yi fara'a sosai ba. Sai dai kuma daga ganin shi ya girmi Nura. Kawai sai Aisha ta ji zuciyarta tana bugawa da sauri. Ta yi sauri ta ɗauke kanta ta ci gaba da haɗa kayanta za ta tafi. Don ba ta son ma Nura ya ganta ballantana ya yi delaying ɗinta. Kamar daga sama ta ji Mama ta yi mata magana, ga mutumin ki nan ya shigo. Yau mulki yake ji ba zai zo nan ya ba da oda ba. Je ki ki ji mai suke so sai ki kai musu kafin ki wuce. Ta ce to mama. Amma a ranta ba ta ji daɗin haka ba, don yau ba ta son magana. Ta gyara niƙaf ɗin fuskarta sannan ta fito a hankali ta nufi inda suke. Gaba ɗaya ta ga sun juyo suna kallon ta. Ta ƙarasa ta tsaya a gaban tebul ɗinsu ta ce, barkanku da zuwa, me kuke buƙatar a kawo muku? Farin Bafulatani ne ya juya gefen Nura ya yi masa magana da Fulatanci. Kai dama gurin 'yan Boko Haram ka kawo mu cin abinci? Ni dai wannan mai dogon hijab da niƙaf ɗin ta fi min kama da Boko Haram akan waitress. Da sauri Nura ya ce masa, ba fa 'yar aiki ba ce. Ya ɗaga kafaɗa ya ce, whatever. Nura kam gabaki ɗaya kunya ta ishe shi saboda ya san Aisha ta ji abin da abokinsa ya faɗa a kanta. Ita kuwa ko kaɗan bata nuna ta ji me ya ce ba. Suka ba da oda ta tafi tana jin mutumin da ya ce mata 'yar Boko Haram yana dariya ƙasa-ƙasa. Nura ya ce masa, stop it Kamal. Sai da ta gama haɗa musu abincinsu sannan ta dawo. Ta zo tana jera musu. Wanda aka kira da Kamal shi ta fara ajiyewa yana kallon abincin ya juya ya kalli Nura ya ce da Fulatanci, wannan shi ne abincin da kake ikirarin ya fi na ko'ina a garin nan daɗi? Daga ganin wannan abincin bai kai na Yakumbo ta daɗi ba. Kawai za ka saka ni asarar kuɗi. Da ka bari mun tafi gidan Yakumbo mun ci a can.
Nura ya dafe kansa yana kallon Aisha irin kallon ba da haƙuri. Sai da ta gama jera musu abincin sannan ta ɗauke na Kamal ta ɗora a kan tire ɗin da ta kawo abincin. Sannan ta juya tana kallonsa cikin ido ta ce da Fulatanci, "Ka tafi gidan yakumbanka ka ci a can, tunda dai babu wanda ya ɗaure ƙafarka a nan. Beside ba za ka so bom ya tashi da kai a nan ba." Mamaki ta gani sosai a fuskarsa, daga alama bai taɓa tsammanin ita ma Bafulatana ba ce ba. Nura kuwa da ɗaya abokin nasu dariya kawai suke yi, ganin yadda Kamal ya daskare ya kasa magana. Nura har da riƙe ciki saboda dariya. Tun kafin ta ƙarasa kicin ɗinsu ta jiyo takunsa ya biyo ta a baya, yana mata magana da Fulatanci. "I'm sorry ‘yar uwata, ban san Bafulatana ba ce ke. Da ba zan gaya miki magana ba, saboda ina girmama yarena sosai." Sai da ta zagaya bayan kanta sannan ta juyo ta ce masa da Hausa, "Su kuma sauran yaran fa? Kawai saboda mutum baya jin yarenka sai ka gaya masa magana, saboda kai ma in aka juya yaren da baka ji aka zage ka ba za ka ji daɗi ba." Ya ɗaura hannunsa a saman kantar yana kallon ta ya ce, "Haka ne, kin fi ni gaskiya kuma na tabbatar miki ba halina ba ne ba. Na gaji ne da yawa kawai so nake in je gida in huta. Shi ne Nura ya jawo ni nan. Ni kawai ƙoƙarina mu tafi ne, ki yi haƙuri." Ta ce shi kenan. Ya yi mata murmushi ya ce to a bani abinci na. Ta buɗe ƙofar kicin ɗin ta ce wannan kuma ya wuce ka, sai wata rana in ka dawo ka ci. Ta yi shigewarta ta rufe ƙofa. Har ta gama shirin tafiyarta tana jiyo muryoyinsu a waje. Daga alama gaba ɗayansu dawowa suka yi kan kanta suke cin abincin. Sai da ta gama ta rataye jakarta sannan ta sake ɗaukan abincin da ya gama hucewa ta fidda shi. A kantar kuwa ta gansu zazzaune su biyu suna cin abinci. Shi kuma Kamal ya yi abin tausayi a gefe yana kallon su yana haɗiyar yawu. Ta ajiye masa abincin a gabansa ta ce ga shi nan dai ba don halinka ba. Da sauri ya jawo ya juya ya fara ci, ya ci loma ta farko ya sake ta biyu. Ya ɗago kai ya kalle ta sannan ya kalli Nura ya ce, ya yi daɗi. Nura ya yi dariya, Aisha kuma ta kama hanyar fita tana cewa in kun gama ku ba wa mama kuɗin tana cikin kicin. Nura ya ce madam gida za ki tafi ne? Ki tsaya ku gaisa da friend ɗina mana. Ta tsaya amma kawai don ba za ta iya yi wa Nura musu ba. Wannan sunansa Shamsuddin ɗan garin Kano ne. Ya nuna farin ya ce wannan stubborn shalilan Yakumbo kuma sunansa Kamaluddin ɗan Adamawa ne amma ya yi gudun hijira zuwa Dutse. Kamal ya ɗan dake shi a kafaɗa suka yi dariya. Aisha ta ce Nuruddin, Kamaluddin da Shamsuddin kun dace. Na ji daɗin haɗuwa da ku. Nura ya ce ke kuma Aisha Humaira ba? Ta ce kawai ka kira ni da Aisha. Kamal ya ce duk ɗaya ne, ni daga yau Humaira zan ke ce miki. Ta kalle shi ya mata murmushi ta yi sauri ta ɗauke kanta ta ce sai an ku, ta juya ta yi tafiyarta da sauri. Tana jin zuciyarta wani iri kamar ta yi laifi ta tsaya sun yi magana da maza. A ciki kuma Shamsu ne ya kalli Nura ya ce, dama ka san ta ne? Na ga kamar kun saba sosai. Nura ya ce, i na san ta. She is my friend. Shamsu yana murmushi ya ce, ko dai ko dai. Faɗi gaskiyarka na ɗaure. Nura ya ci gaba da cin abincinsa ya ce, to tsoron ku nake ji da zan ƙi gaya muku in budurwata ce? Kawai ƙawata ce. Kamal ya ce, amma zan so in ga fuskarta. Nura ya ce, ina tunani. Kamal ya ce, rana ɗaya dai, baka san abin da zai faru nan gaba ba. Tun daga soro Aisha ta fara jiyo faɗan Abba, daga dukkan alama kuma Khadija yake yi wa. A ranta ta ce, yau an haɗu kenan. Dama in dai ɓera yana yawo mage ma tana yawo, dole wata rana za a haɗu. Ta shiga ta gaishe shi bai amsa mata ba yana faɗa. Ta tashi ta shige ɗaki ta kai jakarta ta fito ta ji yana cewa, na ce da ke kuma ki fitar da miji in yi miki aure kin ƙi, kin ce wai ke baki sami mijin aure ba. Duk waɗanda suke zuwa gurinki ki ce wai babu na aure a ciki, to in ba aure ba menene yake kawo su wajenki? Gwaggo ta ce, to ba sai ta tsaya da su ba sannan za ta fahimci halayensu daga wanda za ta iya aura a cikinsu. Ya za a yi yarinya ita ba matar aure ba ake yi mata ƙulle? Abba ya ce, yaya, ba ki san halin yarinyar nan ba ne ba. Kunnenta kamar da itace aka yi mata shi haka take, ba ta jin magana ko kaɗan. Gwaggo ta ce, ni dai ban ga rashin jin maganarta ba. Tun da na zo gidan nan lafiya lau muke zaune da ita. Ga yayarta nan da ta bata shekaru har biyu, ita ba a takura mata an ce ta fitar da miji ba sai ita. Abba ya ce Khadija da Aisha ba halinsu ɗaya ba. Gwaggo ta ce, ita ma Aishan da ita ke da kyawun Khadija da haka mazan za su yi ta binta. Dan dai ba ta da kyau ne shi ya sa. Abba bai ba ta amsa ba sai ya juya ya kalli Khadija ya ce, na dai gaya miki, wata ɗaya babu ƙari ki kawo min mijin aure.
Ta turo baki ta ce, to ai Abba kai ne baka tsaya ka ji ba. Ina ta so in gaya maka dama. Akwai wanda zai zo ya gaishe ka, baya gari ne, a Abuja yake zaune. Gwaggo ta rangaɗa guda, a yiri ka ga farar yarinya mai farar aniya daga Abuja? Kai mun ji daɗi wallahi, Allah ya kawo shi lafiya. Abba ya ce to ina jiran sa ya zo. Kafin ya zo ɗin kuma babu ruwanki da wasu, musamman wannan ɗan gidan hakimin. In na sake ganin ki da shi, shi zan aura miki. Ya juya ya fita yana magana ƙasa-ƙasa. Yana fita Gwaggo ta jawo Khadija. Ke wane ɗan gidan hakimin ne yake magana? Ba dai mai kawo mana kajin nan ba. Khadija ta ce shi ne mana, ni me zan yi da wannan? Kin ga ƙaton cikinsa kuwa? Kajinsa kawai nake so dama. Suka yi dariya suka tafa ita da Gwaggo kamar wasu sa'anni. Gwaggo ta juya tana kallon Aisha ta ce, ke yanzu kina jin ƙanwar taki ta yi miji ɗan Abuja, amma ba za ki taya ta murna ba. Aisha ta gyara zamanta ta ce, ina fatan ba wanda nake tunani ba ne ba. Khadija ta ɗauke kai ta ce shi ɗin ne. Sai aka yi yaya kuma? Aisha ta ce, yanzu kin manta abin da Umma ta ce miki a kansa kafin ta bar duniya? Khadija ta ce, ai Umma ta yi amfani ne da abin da kika gaya mata ba wai da gaskiyar magana ba. Tunda aure na zai ni ban ga abin ɓata baki ba. Ki jira ki gani za ki sha mamaki. Aisha ta ce Allah ya tabbatar da alkhairi. Daga haka ta ɗauki buta ta yi hanyar toilet tana lura da mugun kallon da Gwaggo ta bi ta da shi. Washegari tana cafeteria ta hango shigowar Kamal, kawai ta ji gabanta ya faɗi sosai. Sai kuma ta ji haushin kanta, menene haka kike yi Aisha? Ina ruwanki da shi? Customer ne kawai ba dodo ba. Ta ci gaba da aikinta, ya ƙaraso kan kanta ya ce good afternoon ma. Ta kalle shi ta ce good afternoon. Da me zan taimaka maka? Ya ɗan yi shiru sannan ya ce ni ne Kamal da muka zo jiya tare da abokina Nura. Ta ce na gane ka ai, ya aka yi? Abinci za a kawo maka? Ya ce i, a kawo min abincin ma. Ta ce me za a kawo maka? Ya ce duk abin da kika ga ya fi dacewa da ni. Ba tare da ta ce komai ba ta juya ta koma kicin. Shinkafa ta zuba masa da miya da salad ta haɗa da lemo ta bawa Binta ta ce ta kai masa. Ita kuma ta ci gaba da ayyukanta. Tana jin sa yana tambayar Binta ina take amma ta ƙi sake fita. Ta ce kwastoma ne fa. Ta sake maimaitawa a ranta. Tun daga ranar kullum sai Kamal ya zo ya ci abincin Aisha amma sam ta ƙi sakin ranta da shi. Haka kawai take jin sa daban da sauran customers ɗinta. Wata rana sukan zo tare da Nura, wata rana kuma kowa ya zo daban-daban. In sun zo da Nura ma sai dai ta kula Nura amma ba ta kula Kamal. A lokacin ne kuma lokacin zuwan dakta ya gurin Abba. Tun ana gobe zuwansa Khadija take shiri, ita ce har da zuwa gidan gyaran jiki da lalle, sai ka ce wata amarya. Gwaggo ta saka ta a gaba ta lissafa mata abubuwan da za ta ce masa ya kawo mata, gidan kowa da tsarabarsa. Ita kuma Khadija ta zauna ta lissafa masa duk abin da Gwaggo ta ce mata, ta ƙara da nata ita ma. Babu musu kuwa ya ce zai kawo komai. Ranar zuwan nasa a dole suka zuga Abba ya hana Aisha zuwa cafeteria saboda ta zauna ta yi wa dakta girki. Haka ta zauna ba a son ranta ba. Wajen 12 na rana ya zo, Abba baya gida lokacin, tunda ce masa aka yi sai yamma zai zo. Yara aka saka suka ringa shigowa da kaya ana kaiwa ɗakin Gwaggo ana ɓoyewa, kar Abba ya shigo ya gani, ko kuma maƙota 'yan sa ido in ji Gwaggo. Sai da aka gama shigo da kaya kaf sannan Khadija ta fita gurinsa. Sai kuma ga ta ta dawo fuska kamar gonar auduga ta ce Gwaggo, kin ji wai ya manta da wasu saƙonnin, amma ya ce in zo mu je mu ƙarasa siyowa tare. Gwaggo tana washe baki ta ce ka ji ɗan arziki, inda aka san arziki ba tsiya ba. Maza to ku je ku dawo kafin babanki ya dawo. Aisha ta riƙe hannun Khadija. Khadija, kar ki ji, kayan da ya kawo ma Allah ya saka masa albarka. Abin da ya manta kawai ki ce masa shi kenan ya bar shi. Khadija ta ƙwace hannunta, sannu Umma uwata. Na riga ai na san ba son aurena da shi kike yi ba. Duk abin da kike tunani kuma ba haka ba ne ba. Mutumin kirki ne, ni ma kuma ta kirkin ce. Shiga motar maza da bin su unguwa ai ba shi ne lalacewa ba. Ni na san kaina kuma na yarda da kaina. Gwaggo ta ce, rabu da ita. Kin san duk abin da mutum yake yi ɗauka yake yi kowa ma irinsa yake yi. Je ki Allah ya dawo min da ke lafiya. Khadija ta juya ta fita Aisha tana ji a ranta kamar ta fashe da kuka. Saboda jikinta gaba ɗaya yana ba ta cewa something is wrong. Kuma ita dama duk sanda ta ji irin haka, to da wuya kuwa in wani abun bai faru. Khadija tana fita Gwaggo ta koma ɗaki tana dudduba kayayyakin da aka shigo da su tana yi tana surutanta ita kaɗai. Kai wannan yarinya da goshin arziki take. Wannan kaya haka? In aka kawo kayan lefe kuma ya kenan za mu gan su?
Aisha ta gama yin abubuwan da za ta yi ta koma ɗaki tana baza kunnuwan jin shigowar Khadija. Shiru-shiru babu ita babu labarinta har aka yi sallar azahar. Ƙarfe 2, ƙarfe 3 shiru. Nan hankalin Aisha ya ƙara tashi ta kira wayarta switch off. Kawai mutuwar Umma ce ta dawo mata. Ta tuna yadda suka yi ta kiran wayarta a kashe. Nan take ta fara hawaye. Ta fita gurin Gwaggo a tsakar gida ta ce, "Gwaggo, Khadija fa har yanzu shiru." Gwaggo ita ma fuskarta da alamar damuwa ta ce, "Ni ma ita nake tunani yanzu. Ki kira wayarta ki ce na ce ta dawo gida haka nan, in ma ba a samu kayan ba a bar shi kawai. Don yanzu babanku zai dawo gida kuma ya hana ta fita." Aisha ta ce, "Na kira wayar tata ai ba ta shiga." Gwaggo ta ce, "Mun shiga uku. Ki kira wayarsa mana shi yaron." Aisha ta ce, "Ba ni da namba ɗinsa ai, kuma ba yaro ba ne ba, babban mutum ne. Dan na san in bai haifi Khadija ba kaɗan ya rage ya haife ta." Gwaggo ta saki baki ta ce, "Kina nufin ba saurayi ba ne ba?" Aisha ba ta ba ta amsa ba. Gwaggo ta fara maganganu ita kaɗai. To fa, ikon Allah. Wannan wane irin mutum ne za ka zo ka ɗauki 'yar mutane awa da awanni ba ka dawo da ita ba? Ni har na ji auren ya fita daga kaina. Ni na ɗauka saurayi ne da za su mori ƙuruciyarsu tare. Ashe sa'an babanta ne. Za ta zo ta same ni ne, 'yar banza mai kan mangwaro. Ita dai Aisha ba ma ta jin abin da take cewa. Hankalinta gaba ɗaya yana kan 'yar uwarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.